Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa mafi girman sura a cikin Alqur'ani ita ce Ayatul Kursi. A mafi girman aya kai, abinda ake nufi da mafi girman aya, mafi falala, mafi ɗaukaka, ba wai mafi tsawo ba, domin a cikin ayoyin Alqur'ani ko da ta tsara ta tsawo, amma abinda ake nufi darajarta da falalarta a cikin ɗaiɗaikun ayoyi babu ayar da ta kai ta. Kamar yadda Suratul Fatiha ita ce mafi girma cikin sura, kaga anan ba tsawonta ake nufi ba, domin surori da dama sun ninninka ta ninkin ba ninki, amma abinda ake nufi darajarta da falala ta tsara ta kowace irin sura cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ce: Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Allahu, Allah madaukakin sarki, la ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Lafazin al'ilah asalinsa a larabce yana nufin al-ma'bud, abin bauta, amma daga baya ghalabatul isti'mal, wato yawan aiwatar da shi, ta mayar da shi zuwa ga wata ma'ana guda ɗaya, shine al-ma'budu bi haqqin, abin bauta na gaske. Da haka lokacin da kace la ilaha, ba wai kana nufin babu abin bauta ba, akwai ababen bauta suna nan ana ta bautata musu. Abin da kake nufi babu abin bauta na gaske, babu abin bauta bisa ga cancanta illallahu, sai Allah. Domin da zaka ce babu abin bauta sai Allah, to sai abin da yake faruwa a duniya ya karyata wannan fassarar taka. Dan za ga akwai waɗansu ababen bautar, akwai gumaka, akwai rana, akwai wata, mutane suna bautata musu, har dan mariki ana bautawa, har bera ana bautawa a India. To kaga idan ka ce aya tana nufin ba abin bauta gaba ɗaya, ma'ana kaga ka abin nan kenan sauransu. Amma la ma'budu bi haqq, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wato sai wannan ya nuna maka cewa duk abin da aka bautawa ba Allah ba, to an bauta masa ne ba tare da ya cancanci a bautata masa ba. Ba ya da cancanta na abota masa, ganganci ne, wahayi ce dan ne, rudu ne irin na ƙwaƙwalwa yasa dan adam ya bauta wa duk wani dangin abin bautar da ba Allah ba. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, alhayyul qayyum. Lafazin alhayyu suka ce khabar ne, mubtada ɗinsa ana kaddara shi huwa alhayyu, shi Allah shine alhayyu, alqayyum kuma Allah shine alqayyum. Ma'ana sai zanto huwa mubtada wanda aka kaddara, alhayyu khabarul awwal, alqayyum alkhabarul thani. Wato dan mubtada wani lokacin zai iya zama ɗaya, ya kasance khabar kuma ya zama abin kididdiguwa sama da guda ɗaya. An gane ko? Ubangiji ta'ala ya ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Lafazin alhayyu yana nufin rayayye subhanahu wa ta'ala, wato sifa ta rayuwa sifa ce ta Ubangiji, amma sifa wadda ta sha bamban da ta sauran rayayyu. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da banda shi akwai rayayyu cikin halittarsa, to amma rayuwarsu ta sha bamban da rayuwar Allah, don dukkan rayuwar wanda ba Allah ba rayuwarsa takaitacciya ce kuma nakasasshiya ce, akwai tawaya a cikinta. Amma rayuwar Allah ita ce take da kamala, take cikakkiyar rayuwa. Don haka ne ma babu bata taɓa rigayarta ba, sannan kuma mutuwa ba za ta zo ta riske ta ba. Amma dukkan wanda ba Allah ba, babu ta taɓa riskarsa, sannan mutuwa kuma za ta zo ta riske shi. An taɓa yin wani lokaci a nan duniya babu mu gaba ɗaya, sannan kuma za a yi wani lokaci a nan gaba cikin duniya kuma babu mu. Rayuwar Allah ko ba haka bane ba. Subhanahu wa ta'ala baya da farko baya da ƙarshe. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Al qayyum, abinda ake nufi da al qayyum, al qa'imu ala kulli nafsin, wanda yake tsaye akan kowace rai, akan kowace halitta. Da na ce yana tsaye akan kowace rai, ba na nufin cewa tsayuwa irin taka wadda take da ma'anar kishiyar zama. Tsayuwa da ma'anar kulawa, kiwatar rai. Ubangiji ta'ala ne ke ɗaukar nauyin kulawa da kowace rai, da kiwatarta, da gudanar da al'amuranta, da sama mata hanyar rayuwa, da koya mata dabarar da za ta rayu din. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Da haka alqayyum, saboda yadda halittun suke da yawa kuma ya zanto shi kadai ne yake kulawa da su duka din, sai ya zanto ya sanya wa kansa suna alqayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wato la ta'khudhuhu sina, gengedi baya riskarsa, wala nawmun, ballantana barci. Wato shi sina ala wazni fi'ila ne, wato ana nufin muqaddimatun nawm, wato muqaddima ko shimfidar barci kafin barci ya zama barci.
Wannan shimfiɗar wadda take zuwa ta suturce wani ɓangare na idan ɗan adam, amma har yanzu zuciyarsa bata lulluɓe gaba ɗaya ba, dan an yi magana yakan ɗan ji ko da ba duka ba. Wannan shine sina. Nawm lokacin da ya kasance bayan barci ya lulluɓe ido, sannan kuma ya riga ya lulluɓe zuciya ta yadda in ana magana mutum baya ji. Ubangiji subhanahu wataala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya zo masa ballantana barci. Wato wannan ke nuna kamala na qayyumiyya dinsa. Idan kuka lura, siffar alhayyu da siffar alqayyum siffofi ne waɗanda suke subutiyya ga Ubangiji, ma'ana tabbatar masa da su ake yi. Amma siffa ta sina da kuma naum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sifatun ne salbiyya, siffofi ne wanda korewa Allah su ake yi. An fahimta ko? Ma'ana dukkan siffa da ta ƙunshi tawaya sai a kore ma Allah ita, kamar mantuwa tawaya ce, kamar jahilci tawaya ce, don haka sai Allah ya korewa kansa wannan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Kamar zalunci tawaya ne, sai ce wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Kamar mutuwa tawaya ce, duk sai Allah ya korewa kansa wannan. Kamar kuma barci tawaya ne, ha kuma gengedi tawaya ne a janibin Ubangiji subhanahu wataala. Da haka siffofi da aka kore ma Allah su ake kira as-sifat as-salbiyya, sifofi da aka tabbatar ma Allah su ake kira as-sifat as-subutiyya, tabbatattu wanda wajibi ne dan adam ya tabbatar da su. Ba kuma tabbatar da su kadai ba, duk abin da Allah ya tabbatarwa kansa, abin da ake so na farko tabbatarwar zaka yi ne ta fuskar nassi, ba wai ta fuskar tunani ko hankali ba. Nassi ne ya tabbatar masa sai ka tabbatar masa, nassi na alqur'ani ko hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ya zanto lokacin da ka tabbatarwa Allah su, ka tabbatar kana mai itikadin shi kaɗai yake da wannan sifar, banda shi ba mai wannan sifar, domin shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dai in ka kamanta Allah da wani, ka zama cikin mushabbiha, wanda mushabbiha yan bid'a ne. Kamar yadda kuma in cewa suna yayi daidai tsakanin abin da Allah ya tabbatarwa kansa da abin da dan adam yake da shi, sai ka korewa na Allah din dan gudun kar ka kamanta shi da dan adam, to wannan kuma ka zama cikin al-mu'attila, waɗanda suke korewa Allah sifofi, wato cikin mu'tazilawa kenan, wanda su ma manya-manyan yan bid'a ne. Da haka dole ka tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa nashi, ba tare da ka yi itikadin kamanceceniyarsa da wani cikin halittunsa ba. Allah madaukakin sarki ya ce alhayyu, kuma ya sawa waɗansu daga cikin bayi su ma alahya ne. An gane ko? Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah ya ce shine al-aziz, kuma ya tabbatarwa wani ma al-aziz. Qalu ya ayyuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makana inna naraka min al-muhsinin. Allah madaukakin sarki ya ce al-basir, ya ce as-sami'u ne shi, wa huwa as-sami'ul basir, kuma ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. To amma menene bambanci tsakanin rayuwar Allah da rayuwar halittu? Menene bambanci tsakanin jin Allah da jin halittu? Me bambanci tsakanin ganin Allah da ganin halittu? Me bambanci tsakanin izzar Allah da izzar halittu? Idan ka ce ni ba zan cewa wani halitta alhayyu ba, dai in na yi haka na kamanta shi da Allah, ko kuma ba zan cewa Allah alhayyu ba ne, dai in na ce masa alhayyu na kamanta shi da halittarsa, ko ni ba zan ce masa as-sami'u al-basiru ba, dai in na tabbatar masa da ji da gani to na kamanta shi da dan adam, dan adam kuma shi ma yana ji yana gani, fajalnahu sami'an basira. To idan mutum ya wannan ya zama cikin mu'tazilawa kenan, masu korewa Allah su fasa. Wai gudun kar su kamanta Allah da wani sai su kore su fa, irin yadda yau yan bid'a suke. Sai idan muka ce ya daidaita akan arshi mun daidaita shi da kaza, idan muka ce yana da ji to mun daidaita shi da kaza, idan mun ce yana gani to mun kamanta shi da kaza. To idan suka yi haka abin da zai faru shine sai ya kasance sun mayar da Allah din kamar babu. Dan ba za su ce yana ji ba, dan dan adam ma yana ji. In sun ce yana ji sun kamanta shi da dan adam, to baya ji. To daga nan sai baya gani, dan dan adam ma yana gani, kuma su ba sa son su kamanta shi da dan adam, to baya gani. To baya magana, dan dan adam ma yana magana, ta yaya za su tabbatar masa magana? To ba mai ilimi ba ne, dan dan adam ma Allah ya tabbatar dan adam yana da ilimi. Ba mai rahama ba ne, Allah ya tabbatar dan adam ma yana da rahama irin tashi. Irhamu man fil ardi yarhamukum. Kuma ya siffanta manzon Allah cewa ra'ufur rahim ne, ko ba haka ba? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kuma Allah ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Sai ya zaka yi da wannan? Idan kana son ka zauna lafiya sai ka bi ka'idar da sahabbai suka bi suka zauna lafiya. Ai zama lafiya kam ya fi zama dan sarki, ba haka kace ba? To yadda za ka yi ka zauna lafiya shine sai ka ce Abinda Allah ya tabbatar wa kansa na ji da gani da ilimi da izza da rayuwa da dukkan siffa da ya siffanta kansa da shi, ya siffanta kansa da ita, na yarda da ita, na yi imani da ita, kuma ina mai kudurin wannan siffar tashi ce ta shi kadai, ba wanda ya kama da shi cikin halittu. Ko da ɗan adam ya samu suna makamancin suna na Allah, ko ya samu wata sifa makamancin ta Ubangiji, to fa wannan kama da wani ba ta wani. Ina fata an fahimta. Dan adam siffarsa ta tawaya ce da ta dace da kasancewarsa na ƙasashe mai farko mai ƙarshe. Ubangiji kuma siffarsa ta kamala ce da ta dace da kamalarsa kasancewarsa ba ya da farko ba ya da ƙarshe. Ina jin abin ya fito fili. To idan mutum ya wannan sai ya huta, amma idan mutum ya tsaya zai wani kwane kwane, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza, to sai mutum ya fada cikin ramin halaka, ko ya je ya bi mu'tazilawa, ko ya bi khawarij, ko ya bi murji'a ba tare da ya farga ba. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ma fi samawati, abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin sammai kai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya, lahu, gare shi kadai yake tabbata. An gane ko? Asalin zancen ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, domin lahu din jarul majrur ne, ya kamata shine zai zo a ƙarshe, amma sai aka gabatar da shi. A ka'ida ta ilimin balaga kuwa, taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasr. Wato idan aka dawo wani abu da a ƙarshe ya kamata a kai shi, amma sai aka kawo shi farko, to abin da yake nuna kawo shi farko takaita hukunci a kansa. Da aka ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, gare shi ne kadai mulkin sammai da mulkin ƙasa yake ciki. Shine waɗansu malamai suka ce an yi maganar sammai, an yi maganar ƙasai, dan a nan gurin al-makhluqat suke gaba ɗaya, a nan gurin al-mawjudat suke gaba ɗaya. Da haka kamar ana nufin mulkin kowa da komai nashi ne, domin ba wanda ba a sama ba ko a ƙasa, ko ba haka ba ne ba? In baka sama kana ƙasa, in baka ƙasa kana sama, to da haka komai nashi ne kenan. To faɗin wannan ya nuna takaituwarsa da mulkin shi kadai, wani baya tarayya da shi. Amma da an ce ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, ma'ana abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa nasa ne. Wannan baya nuna shi kadai, kila nasa ne sun yi kamfani shi da wani, nasa ne wani ya taya shi mallaka. Amma tun da aka gabatar da lahu a farkon zance, ya nuna shi kadai yake da shi. Ina fata kun fahimta. Shine ma'anar lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Man zallazi yashfa'u, wane ne wanda ya isa ya ceto indahu a wurinsa, illa bi iznihi, ai sai da izininsa. Ma'ana babu wanda ya isa ya ceto a ranar tashin kiyama sai da izinin Ubangiji. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kuma in an ba shi izinin yin ceto, ba zai ceto kowa ba sai wanda wato ainihin Allah ya yarda da shi ya ce a ceto shi. Da haka za a yi ceto ranar tashin kiyama. Annabawa za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. Annabawa sanannu ne, sannan salihan bayi kuma waɗannan a ɓoye suke, ba kowa ne ya san su ba. Sai kawai ana yi wa mutum hukunci ne a duniya da maganganunsa da ayyukansa. Dukkan mutum duk salaharsa a gidan duniya ba za ka ba shi tabbas ba, dan kai baka san wani ɓangare na ilimin gaibu ba. Duk mutumin da ba wahayi ba ne ya tabbatar masa da aljanna, kuskure ne kai ka tabbatar masa da ita, duk salaharsa, duk ingancin aikinsa. Amma waɗanda wahayi ya tabbatar wa, magana ta riga ta ƙare. Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali an riga an tabbatar musu. Mutum 10 na farko ɗin nan al-mubashshara bil janna, manzon Allah ya riga ya zana su gaba ɗaya, ce yan aljanna ne. Wannan wahayi ya riga ya tabbatar, sai ka faɗa kanka tsaye. Ma'abuta yaƙin Badar su ma yan aljanna ne, mutum 310 yan aljanna ne. La'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala amalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ahlu bai'atir Ridwan mutum 1400 yan aljanna ne. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Amma waɗanda suka biyo bayan su irin wanda wahayi bai tabbatar ba, sai dai ka ce ina kyautatawa wani zato, duk salaharsa, wani kan muna kyautata masa zato, amma ba za ka ce tabbas wani dan aljanna ba ne, ko cikin tabi'ai ko cikin tabi'ut tabi'ina. Balantana kuma irin mutanen mu na yanzu na ƙarshen zamani wanda muke raye da su yanzu, muna ji muna gani, suna ganin mu muna ganin su. Ha kawai a nuna wani a ce dan aljanna ne, ko ma zai raba mukullan ga waɗansu. Wallahi tallahi wannan ganganci ne, ganganci ne wannan. Ya kamata mutum ya tuba ya ji tsoron Allah. Kar mabiya su ruɗi mutum su je su rufta shi ranar tashin kiyama, su barranta da juna. In tabarra allazi natubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Amma ka kyautata mutum zato, wani ana kyautata masa zaton dan aljanna ne, Kyautata zato kace, ba tabbas ka bayar ba. Aisha ummul mu'minin, yaro ne ƙarami ya rasu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta ce Allah sarki, dan kankanin yaro bai kai ga balaga ba, ballantana yayi laifi. Ta'irun min tuyuril janna, mai yiwa zai zama tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna, mai yiwa zai zama kaza. Sai manzon Allah ce dakata, waye sanar da ke? Waye ya sanar da ke? Ta ce da bai taɓa yin laifi bai ce a'a, waye sanar da ke ta fuskar wahayi shine abin da ake magana. Sai da ake kyautata su. Da haka duk wanda wahayi bai tabbatar masa ba, dan me kai zaka tabbatar masa da aljanna? To kaga salihan bayi kenan ga sunan gurin, kowa ana son ran ya zama salihin bayi, duk namiji so ake zama salihi, mace ma ta zama saliha. To ba san waye zai ceto wani ba sai dai in kiyamar ta tsaya. Amma lokacin da kace wani zai ceto, abu guda biyu ka tabbatar. Na farko ka tabbatar shi ya tsira, na biyu kuma ka tabbatar ma za a ba shi ceton, wanda kowanne ganganci ne. Cewa ya tsira yana buƙatar dalili, cewa zai ceton yana buƙatar dalili, kuma in zai ceta, cewa kai zai ceta shi kuma yana buƙatar dalili. Tunda mun tabbatar annabi ya tsira, mun tabbatar annabi zai ceto, amma da kansa hadisi ya tabbata cikin Bukhari zai kamo waɗansu mutane na cewa usaihabi suna cikin mabiyana wanda suka zo bayana. Mala'ika zai dakatar da annabi ce waɗannan a mayar da su, domin bayan ka bar duniya sun riga sun yarda sun bar addini, sun kirkiro bid'o'i, da haka a mayar da su. Ma'ana gashi annabin zai ceta, gashi lalle annabin tsirarre ne, don in ba bai tsira ba wai zai tsira gaba ɗaya. To amma tare da haka kai ba ka da tabbas din cewa zai cece ka. Da haka ballantana ka zo ka nuna wani mutum yanzu ka ce zai cece ka, sai mu ce bashi shine bashi na farko, wani nassi kake da shi wanda ya ce zai ceto, wai ya tsira tukuna. Na biyu, wa ya ce zai ceto? Na uku, wa ya ce kai zai ceta idan ya zo kana cikin wanda zai ceta? Dan in mun sallama masa zai ceto, wa ya ce kai zai cece ka? Tunda dai ba kowa za a ceta ba sai wanda Allah ya darci. Wala yashfa'una illa liman irtada. Wato uzurin waɗansu waɗanda suke sakin bakin su faɗa abin da suka ga dama, uzurin da muke ba su shine jahiltan alqur'ani. Inda sun fahimci qur'ani da ba za su yi wannan gangancin ba. To amma galibin su sun ɓata wa kansu rayuwa wajen karanta waɗansu ababai daban ba alqur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba. To sai larura ta zo, makaranta qur'ani sun yawa, makaranta hadisin manzon Allah sun yawa, ba wata kasuwa da take ci yanzu sai ta qur'ani sai ta hadisi. Duk mutumin da zai kadawa wani abu kararrawa to ba zai karɓi ba a wurin dukkan musulmi mai hankali, mace ko namiji, sai in abin nan ya zama qur'ani ne hadisi, kuma hadisin sai an tambaye ka ya inganta ko bai inganta ba. Lokaci ya wuce yanzu da mutum zai zo, an riga an wuce wannan karatu da mutum zai zo kawai ya faɗi komai ya ga dama ya ce qala rasulullahi, jama'a su zura masa ido. Yanzu kowa tambaye sa ake, me hujjar ka, me hujjar yin kaza, me hujjar yin kaza. Wannan maganar tana yi wa yan bid'a nauyi, kuma babu yadda suka iya. Dole sai sun faɗi hujja, in ba haka ba mabiyan su ba za su ƙyale su ba, matan su ba za su ƙyale su ba. Me hujja? Imam Shafi'i ya ce wayan man ta'allama sunnata qawiyat hujjatu, duk wanda ya koyi hadisin manzon Allah hujjarsa za ta yi ƙarfi, ba za a iya ture ta ba. To da wannan ahlus sunna suka fice a wannan lokacin. Duk abin da za a yi barazana mutum ya yi li'irabi, ya yi kaza, ya yi kaza, duk wannan ana yi ne dan larura. Amma ka gama li'irabin a tambaye ka me yi hujja, ko ba haka ba? Wallahi sai ka gama li'irabi yara su ce me hujja, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. An ji li'irabi, wannan magana sai ba wahi ce. Allah ganar da mu. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ubangiji ta'ala ya san ma bayna aydihim, abin da yake tare da su a yanzu a rayuwarsu ta duniya, wa ma khalfahum, da abin da zai biyo bayan su a rayuwarsu ta lahira. Wannan na nuna gamewar ilimin Allah game da kowane irin abu. Ubangiji baya jahiltar komai, ya san abin da yake tattare da kowa a nan, kuma ya san me zai biyo na sakamako akan kowa. Ma baina aidihim wa ma khalfahum, ga zamiri a nan gurin yana koma zuwa ga me? Sai waɗansu malamai suka ce zamirin ai yana koma ne zuwa ga ma fis samawati wa ma fil ardi. Domin ma fis samawati akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai yan adam, sannan kuma akwai sauran halittu. To amma an yi amfani da kalmar ma taghliban li janibi ghairil uqala. Da aka zo zamiri kuma sai aka ce ya lau ma baina aidihim wa ma khalfahum taghliban li janibil uqala. Domin can ma fi samawati da mutum da wanda ba shi ba ya shiga ciki, duk da cewa lafazin ma yana nuna abu marasa hankali ne, amma a nan gurin an rinjayar da ababen da suke ba masu hankali ba, dan su suka fi masu hankali yawa a cikin halittu.
Amma a nan gurin kuma an rinjayar da zamiri na masu hankali, zamirul uqala, ma baina aidihim wa ma khalfahum, saboda masu hankali kullun da su ake izina, sai aka rinjayar da dalilin su a nan ko zamirin su a nan gurin. Ina fatan kun fahimta. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wala yuhituna, yan adam ba sa iya sanin abu cikakken sani, domin al-ihatatu bi shay shine ilmuhu, al-ilmu bihi ala wajhi tamam, sanin sa cikakken sani. Yan adam ko ba sa sanin wani abu cikakken sani illa bima, wala yuhituna, ba sa sanin bi shay'in wani abu min ilmihi na ilimin Allah illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so su sani. To wannan wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, lafazin ilmihi wato malamai suna masa fassara biyu. Fassara ta farko mu ce la yuhituna bi shay'in min ilmihi, ai la yuhituna bi shay'in min ma'lumati, bayan da za a yi yan adam su san abin da Allah ya sani. Zai yiwu yan adam su sani irin abin da Allah yake saninsa? Ba za su iya sanin wannan ba illa bi ma sha'a, sai abin da ya ga dama ya sanar da su. Sai ya zanto cikin abin da Allah ya sanar da mu na iliminsa da abin da ya bari a wajensa bai sanar da mu ba, wanne ne ya fi yawa? Wanda bai sanar da mu ba ya fi yawa. An gane ko? Wa yasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ilimi da aka baku gaba ɗaya da kuke takama da shi a duniya ba komai ba ne face ɗan kankani in an kwatanta da ilimin Allah ta'ala. Ina fata an fahimta. To sai ya zanto ma'lumatin lahi kenan, ma'ana al'amurra na gaibu babu yanda za a yi yan adam su sani, boyayyin al'amurra babu yanda za a yi yan adam su sani, har na zahiri ba yanda za a yi yan adam su sani sai abin da Allah ya ga dama ya sanashe su. To ka ku wanda ya sanar da su kaɗan ne in an kwatanta da wanda bai sanar da su ba. Ko mu ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, babu yanda za a yi su san wani abu na ilimin Allah. Abinda ake nufi da ilimin Allah a nan gurin abin da ya shafi sunayensa, sifofinsa. Ba yanda za a yi mu iya sanin sunayen Allah gaba ɗaya ko mu san sifofinsa gaba ɗaya, ba zai yiwu ba illa bi ma sha'a, sai dan abin da Allah ya ga dama ya sanar da mu na sunayensa din da kuma sifofinsa kawai suna muke iya sani, wanda ya wahayin su cikin Alqur'ani ko ya wahayin su ga hadisi cikin manzon ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan gurin abin da muka sani na asma'ullahi husna ba su kadai ba ne sunayen Allah, kaɗan ne wannan Allah ya sanar da mu wanda ya ga dama mu sani, amma banda wannan yana da sunaye da dama wanda shi kaɗai yake banta da sanin su a cikin ilimin gaibinsa. Amma kar mu ɗauka 99 wai su ne kaɗai ilimin sunayen Allah. Kar mu ɗauka abin da aka bayyana cikin Qur'ani da hadisi kaɗai ne sufofin Allah. Akwai waɗansu sufofin, akwai waɗansu sunayen waɗanda ya keɓanta da sanin su sallallahu subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Mahallu shahid a nan gurin manzon Allah yana kiran Allah, yana tawassuli da dukkan sunayen Allah wanda ya saukar ko ya sanar da wani manzo cikin manzanninsa, ko kuma irin waɗanda Allah yake banta da saninsu cikin ilimin gaibinsa. Kaga sai ce aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Ina fata ma'ana ta fito fili. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Kursiyin Allah ta yalwaci sama da ƙasa. Ma'ana kursiyu girmanta yafi girman sammai bakwai, yafi girman kasai guda bakwai. Shine wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Girman kursiyin yafi girman sammai ɗaiɗai har guda bakwai da ƙasa ɗaiɗai har guda bakwai, kursiyu kaɗai ya fi su girma. To waɗansu malamai suna cewa kursiyu shine al'arsh, al'arsh kuma shine kursiyu. To amma nan fassara ce wadda aka gina ba bisa ga fassarar sahabban manzon Allah ba. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cewa kursiyu daban sannan kuma al'arsh daban. Ina fata an fahimta. Hujjar waɗancan shine duk inda aka ambaci sammai ana ambatan al'arsh, amma a nan gudun sai aka ambaci al'arshi haɗe da kursiyu. Sai suka ce to kursiyun a nan ne kaɗai aka ambace shi, amma al'arshi da sammai an ambace su wurare da dama cikin Alkur'ani. Sai wannan ya nuna al'arshi shine kursiyu, kursiyu shine al'arshi. Amma wannan ai ba hujja bace ba, nazari ne kaɗai. Nazari na fiqihu ko nazari wajen bincike wajen ka'idar larabci don fitar da wani hukunci zai yi tasiri ne kaɗai idan ba a sami asar ba, in ba a samu riwaya ba daga annabi ko daga sahabi. In ko riwaya ta zo daga annabi ko sahabi, ai ba maganar ijtihadi, ba maganar dogaro da wata ka'ida ta larabci don fassara Alkur'ani mai girma. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, wala ya'uduhu baya yin nauyi ga Allah hifdhuhuma kiyaye sammai guda bakwai da kasai guda bakwai.
Ba abu ne mai nauyi gare shi ba, duk da girman sama din, duk da girman kasan, amma tsare su da kula da su abu ne mai sauƙi a wajen Allah ta'ala. Shine ma'anan wala ya'uduhu hifzuhuma. Inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Wa huwa al-aliyyu al-azim. Ubangiji shine al-aliyyu maɗaukaki, sannan shine al-azim wanda yake mai girma. Ai kaji wannan surar dai a wannan fassara da muka yi wannan aya kai a fassara da muka yi mata ta gurguje, lalle ta bayyana cewa ita ce azamu ayatin fil Qur'an al-Karim. Domin wannan fassara ce ta gurguje, inda min bi dalla dalla ko kalma kalma abin da za a bayyana a danganta kowace kalma ko kuma kowace jumla cikin ta da wata aya ta Alqur'ani da take gaskata ta ko wani hadisi da yake gaskata shi, da yanzu ba mu rabi ba, kuma zai iya yiwa ai haka din. To amma wannan misali ne dan mutum ya gane girman wannan sura, a wannan aya kai lalle aya ce wadda take mai girman gaske. Wa huwa al-aliyyul azim, Allah shine al-aliyyu kuma shine al-azim. Da haka take cikin zikirai na dare da ake so mutum ya rinka yi. Ko manzon Allah ya nuna cikin hadisin Bukhari, idan mutum yana karanta ta da daddare, Ubangiji ta'ala zai turo masa mai kare shi har garin Allah ya waye, ba zai ga wani mummunan abu ba. Matukar mutum yana karanta ta da kyakkyawan niyya, kuma yana kyautata lafazin wajen karanta ta, kuma yana halarto ma'anar abin da yake karantawa da bakinsa, wannan shine tasirinta. Dan kila wani ya zo karanta ta sau 100 ba ta yi masa tasiri ba, wani ya zo karanta ta sau 200 ba ta yi masa tasiri ba. To kila baka karanta daidai ba, ko ka karanta baka yadda da abin ba, ko ka karanta baka san ma'anar abin da kake karantawa ba. Ma'anar kursiyu din bai gaskata ba cikin maganganunka da ayyukanka wanda kuma aqidarka ta zuci, to ya za ta yi maka tasiri? Kaga ba za ta yi maka tasiri ba ko ka karanta.